A halin yanzu ran 'yan Najeriya ya mugun ɓaci, wasu kuma hankalinsu ya tashi duba da kuɗin da aka fitar domin a ƙidaya a Najeriya. Waɗanda ba su sani ba, a ƙarshen wannan watan za a ƙidaya a Najeriya, ma'ana za a irga 'yan Najeriya gaba ɗaya yawansu ɗaya bayan ɗaya, zaɓi katika. Kamar da kuka gani, 29 ga watan March zuwa 2 ga watan April za a yi wannan ƙidayar. Amma fa mutane ba fa ta maganar lokacin da za a yi fa suke ba fa, ta kuɗin da aka fitar domin a yi wannan ƙidayar. Wai kuɗin da ake shirin a kashe a wannan ƙidayar shine, bara na faɗo muku ji, naira biliyan 859, ba fa miliyan ba, B B ba'un B, biliyan 859. Mutane da yawa sun ce limaza, limaza, akan me? Wasu ma suna ganin da cewa ko fa a zaɓen da aka yi naira biliyan 305 aka kashe, amma a ƙidaya kawai a kashe naira biliyan 800. Wasu ma cewa suka yi a raba musu kuɗin a fasa ƙidayar. Wasu mutanen kuma suna ganin da cewa tabbas ƙidaya abu ne mai muhimmanci, duk ƙasashen da suka ci gaba suna yi bayan shekara uku uku, biyu biyu, huɗu. Najeriya tun wajen 2006 da aka yi ba ƙara yi wajen shekara 10 sha nawa. Mai dai ga bayanin da zo na isar muku a wannan.